Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan tashar Arewa TV. To fa, rigima ta ɓarke a tsakanin shahararren daraktan nan Tijjani Asase da kuma masu kallon fina-finansa, har da ma masu downloading, wato kenan 'yan turi a shagon communication. Inda wannan fitaccen jarumi yake yi wa masu tura fina-finai barazana saboda bai kamata wai su dinga tura mai fina-finai ba. To fa, dan Allah jama'a, yana da gaskiya a wannan magana ko kuma ya? Bara ku ji da su inda masu downloading suke cewa a gaskiya ba za su daina ba, ai tunda kuɗi suka saka suka yi downloading, shi kuma ba premium ya sa ba, balantana ma a siya kayan nasa. Tunda kuɗi suka saka suka je suka yi downloading a YouTube, ba a isa a hana su wannan downloading ɗin ba, sakamakon kowa ai kuɗinsa yake nema. Shi ma ya saka, YouTube sun biya sa, to shi su ma dan haka sun yi downloading da kuɗin su, kuma suna tura mutane su ma domin su samu kuɗin su, tunda ba zuwa yayi ya kawo musu ba, kuma cewa ya gashi na siyarwa ne wannan fim ɗin. To inda ma mutane suke cewa, to menene ma amfanin ma fim ɗin ma in ba a yi downloading ba? A haka ma masu yan turin suna cewa su suna ƙara wa mutum boosting ɗin fim ɗinsa, sakamakon in suna tura wa mutum wata rana in ba su samu ba, dole shi ma haka zai haƙura ya je ya yi downloading ɗin a YouTube. To gaskiya dai shi dai a yanzu daraktan nan, ya kuke gani, laifin masu turin ne ko kuma laifin daraktan ne? Amsa tana daga gare ku. Kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode.